Ya kuke dangantakar ku da Halima Atete?
Halima Atete ‘yar uwata ce ta jini sosai. Kuma ina ji da ita don ita ta ƙara samun son fim. Kuma kullum tana mun wa'azi in zama ta gari, kar in zama mai yawan son kuɗi. Saboda yawan son kuɗi yana kai mutum halaka. Tana yi min nasiha kuma ina ji da ita gaskiya har ga Allah.
Eh. ‘Yar uwarki ce ta jini sosai, jaruma Halima Atete.
Ina alfahari da ita saboda tana ɗaya daga cikin manyan mata na Kannywood wanda suke jin kansu kuma wanda duniya suke ji da su.
Gaskiya ne.
Kuma abin da yasa nake alfahari da ita, har Atete ta bar duniyar fim, ba a taɓa faɗa da ita ko tashin hankali ko yau an faɗi wani abu na ɓatanci a kanta ba. Wannan shi yake ƙara sa min jin daɗi a rayuwata.
To yanzu Maman Kilishi, wanne a cikin fina-finan da kika, wani acting zaki nuna masu kallon ki guda ɗaya wanda zai tabbatar da cewa eh, tashar DZ Hausa TV sun ɗauko Maman Kilishin da gasken ita ce?
Kilishi, ban yadda duk wanda ya taɓa ka ka ƙyale shi ba, duk wanda ya maka kamar ina nan, har idan abu ya gagare ni Kilishi ka kira ni. Haka Allah ya bani kai, haka nake son ka Kilishi na.
Gaskiya ne mun si to mun gode sosai.
To ni ma na gode.
Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Allah ya shige gaba ya yi jagora.
Amin ya Rabbi.
Allah ya kawo babban rabo.
Amin ya Amin ya Rabbi.
Masha Allah.
Amin ya
A ɗaga masoya hannu. Alhamdulillah wal ala kulli halin mun gode.
Na gode, na gode.
Ya kuke dangantakar ku da Halima Atete?
Halima Atete ‘yar uwata ce ta jini sosai. Kuma ina ji da ita don ita ta ƙara samun son fim. Kuma kullum tana mun wa'azi in zama ta gari, kar in zama mai yawan son kuɗi. Saboda yawan son kuɗi yana kai mutum halaka. Tana yi min nasiha kuma ina ji da ita gaskiya har ga Allah.
Eh. ‘Yar uwarki ce ta jini sosai, jaruma Halima Atete.
Ina alfahari da ita saboda tana ɗaya daga cikin manyan mata na Kannywood wanda suke jin kansu kuma wanda duniya suke ji da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma abin da yasa nake alfahari da ita, har Atete ta bar duniyar fim, ba a taɓa faɗa da ita ko tashin hankali ko yau an faɗi wani abu na ɓatanci a kanta ba. Wannan shi yake ƙara sa min jin daɗi a rayuwata.
To yanzu Maman Kilishi, wanne a cikin fina-finan da kika, wani acting zaki nuna masu kallon ki guda ɗaya wanda zai tabbatar da cewa eh, tashar DZ Hausa TV sun ɗauko Maman Kilishin da gasken ita ce?
Kilishi, ban yadda duk wanda ya taɓa ka ka ƙyale shi ba, duk wanda ya maka kamar ina nan, har idan abu ya gagare ni Kilishi ka kira ni. Haka Allah ya bani kai, haka nake son ka Kilishi na.
Gaskiya ne mun si to mun gode sosai.
To ni ma na gode.
Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Allah ya shige gaba ya yi jagora.
Amin ya Rabbi.
Allah ya kawo babban rabo.
Amin ya Amin ya Rabbi.
Masha Allah.
Amin ya
A ɗaga masoya hannu. Alhamdulillah wal ala kulli halin mun gode.
Na gode, na gode.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiya Musa, wadda aka fi sani da Azumi Matan Malam a cikin shirin Daɗin Kowa, wato a Zunzuma. Ina masoyana, ina masoyana, ina masoyana na ƙasar Nijar, musamman na garin Agadas. Ina mai sanar muku da cewa zan yi wasa ranar 3 ga sallah, ko? Aliyan Faransai, a nan za mu gabatar da wasanmu da ni da abokan aikina. Ina masoyana, ina masoyana, wa'anda za kuka saba gani na a kwalba. To gashi nan yau zan zo ƙiri da ƙiri, ku ganni na ganku, mi gaisa, mi masahabaha, sannan in muku ku mun alheri, ku yi min kara, ku yi min abin da ya dace. Al'umma ƙasar Nijar, ina muku fatan alheri kafin nan zo. Ni ce a Zunzuma ta Malam na Ta'ala. Na gode.